Ci gaba da danna subscribing, ku yi liking, ku yi sharing ga sauran 'yan uwa da abokan arziki.
Ya dace mutum ya zaɓi ɗan takara don kawai yana musulmi?
Maganar dacewa daban, maganar yana da 'yanci daban. Yana da 'yancin ya yi haka, amma dacewa bai dace ba.
Kun ji me ya ce? To talo ne ce ai dan interfaith ne, dan interfaith ne, daman shi ne wakilin arna. To kai Daurawa, me zaka ce?
Idan musulmi da musulmi suka tsaya takara, ko kirista da kirista suka tsaya takara, ko musulmi da kirista suka tsaya takara, ko kirista da musulmi suka tsaya takara, duk dai abu ɗaya ne, duk dai siyasa ce.
Malam, wannan daidai lokacin da kake wannan maganar, a baya bayan nan ana magana akan Muslim Muslim, wato malamai, ku malaman ne, wasu suke cewa gara a yi zaɓe bisa musulunci, tun in dai kar ka zaɓa wani ɗan takara sai musulmi ɗan uwanka. Kai kana goyon bayan irin wannan zaɓe bisa doron addini, ko kana goyon bayan wato a tafi da Najeriya yadda take?
Shi yasa nake gaya maka, ai in ka ce ai kaza kaza kaza, to ka zama ɗan kaza kaza. Mu kuma shine muna son mu gyara siyasa ne, mu gyara tunanin 'yan siyasa. Ba wa za a zaɓa ba, me zai yin an zaɓe shi.
Ba maganar addini.
A ai magana addini za a sai a ce addinin ake a Najeriya. Ai tsarin da ake na demokuraɗiyya ba tsari ba ne na addinin musulunci. Ko ma a cikin constitution ɗinmu ma bai ma yadda akwai addini ba, babu addini kwata-kwata, ko na kiristanci ko na musulunci. Ka gane? In aka ce za a yi abin da Allah yake so, za a bi Alkur'ani, za a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi aiki da shari'ar musulunci, ai ba ma nan da zai tsaya takarar sai musulmi. Ka gane? Saboda haka idan musulmi da musulmi suka tsaya takara, ko kirista da kirista suka tsaya takara, ko musulmi da kirista suka tsaya takara, ko kirista da musulmi suka tsaya takara, duk dai abu ɗaya ne, duk dai siyasa ce.
Wato dukkan su kai kana kallon su siyasa.
Yawwa, saboda yawwa, saboda.
Ha, wanda zai ce ai shi yan izala ne kaza kaza, makare ya me labari?
To malam, muna magana nan kamar yadda ka faɗi, ita wannan majalisa, majalisar koli ta malamai, ta ba da gudunmawa sosai wajen harkar Muslim Muslim ticket ɗin nan. So yanzu kuma gashi shi shugaban ƙasa ya ƙara ba da Muslim Muslim ticket ɗin nan, zai tafi da mataimakin shugaban ƙasa musulmi musulmi. Kana da ra'ayi kan wannan a ci gaba da haka?
Ni idan aka ce da shugaban ƙasa da mataimakinsa da shugaban Senate da shugaban majalisa da kowa da kowa duk musulmi ne ko kuma duk kirista ne, duk wannan baya ɗaɗa ne da ƙasa.
To me yasa, malam? Me
Kawai abin da mai masu adalci da gaskiya wanda suka iya aikin. Kawai addininsu ni baya cikin lissafi na. Wane ne zai wa kowa adalci? Wane ne ba zai, wane ne zai yi adalci ko da adalcin zai cutar da shi shi kansa? Wane ne zai gaskiya ya taimaki kowa da kowa ko da wannan gaskiyar nashi zai cutar da shi shi kansa?
Kai me za ka ce? To alhamdulillah. Yanzu fa ba maganan ku yi shari'a ba ne, maganan ma ku ce Muslim Muslim sai an ci uban. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma malamin da zai fito ya ce Muslim Muslim sai da kaskanci yanzu fa. La haula wala quwwata illa billah. To ya rage ga naka. Yawwa. Da a baya kuna ce mana za ku shiga ku gyara ne. Yanzu ban san me za ku gyara ba. Mun sha faɗa, ita demokradiyya tsantsan kuɗi yasa kuke, yan duniya ne ku, ba ruwanta da addinin ku. Kuka ce a'a, ai in ba a bar arna za su ansa. To yanzu malaman su ce ku da arna da musulman duk ɗaya ne. Yanzu ya rage ga naka.
Ku ci gaba da danna subscribing, ku yi liking, ku yi sharing ga sauran 'yan uwa da abokan arziki.